Muhammadu Gali wani shi Tijani na zaune a gida, ya ce aina Muhammadu Gali, ina Muhammadu Gali? Aka dinga kiran shi. Muhammadu Gali ya zo, shi Tijani ce mishi kadama ya hatani ala raqabati kullu waliyyin lillah millatin adama ila nafi fisur. Shi Tijani ci ƙafafuwan nan na guda biyu sun take wuyan kowane wali tun farkon duniya zuwa tashin kiyama. Shi Muhammadu Gali cewa ya baya shehu, kasan kasan Allah tana da yawa, duniya tana da faɗi, yaya za ka yi da zancen shi Abdulkadir Jilani da anhu da ya ce kadami hazihi ala rabbil kulli wali lillah, da ce kafan nan na guda ɗaya ta take wuyan waliye ne? Sai ce ai Jilani na faɗin na zamanin shi ne, shi zai ce kadami, ni ga ce kadamaya ne. Kafan farko ta take waliyan da aka yi daga Adamu zuwa yau, ɗayan kuma ta take wuyan waliyan da za a yi daga yau zuwa tashin kiyama. Zai shi Muhammadu Gali ce haba ya shehu, ba ka tunanin nan gaba kila Allah zai iya halittar wani a cikin waliyai a ba shi ilimi fiye da naka, a ba shi mukamai fiye da naka, a ba shi daraja fiye da naka? Ya ce wajen Allah zai iya, amma bai shirya haka ba. A wajen Allah zai iya, amma bai shirya haka ba. Kamar yadda Allah ya ga dama zai iya tashi wani mutum ya ba shi ilimai da daraja da mukamai fiye da Annabi Muhammad sallama. Allah iko shi zai iya, amma bai shirya zai haka ba. Bai shirya zai haka ba, bai shirya zai haka ba.